Musulunci yana da ta cewa hatta game da irin kalar rigar da za ka sa. Musulunci yana da ta cewa game da irin takalmin da za ka sa. Musulunci yana da ta cewa game da nau'in irin hijabi ta ɓangaren tsawo da kauri da faɗi da zubar shi ƙasa ko ɗagewar shi. Musulunci yana da ta cewa. Musulunci yana da ta cewa game da irin abincin da zaka ci da irin ruwan da zaka sha da hannun da zaka ci da yadda zaka sha ko ka ci a tsaye ko a zaune. Musulunci yana da ta cewa game da girman lomar da zaka saka a bakinka. Yanzu waɗannan abubuwan dukansu ba ibada ba ne. Musulunci yana da ta cewa game da yadda zaka sadu da matarka. Musulunci yana da ta cewa game da yadda zaka shiga ban ɗaki. To yanzu addinin da yake da irin wannan shine zaka ɗauko wannan hadisin ka kafa hujja akan cewa wannan ya nuna babu ruwan musulmi da babu ruwan malamai da harkar da ta shafi rayuwar yau da gobe. Ko kun fahimta jama'a? Wannan maganar ina raddi ne zuwa ga 'yan boko, amma har da 'yan Arabiya. Da dama daga cikin 'yan Arabiya, tun daga malaman alarammomi masu karatun Alkur'ani har malaman fiƙihu da ke karantar da littafan hadisi da fiƙihu a zaure da Larabci, galibi sai suka ɗebe kansu game da duk wata harka ta duniya. Da haka in aka zo duk wani abu da ya shafi harka ta rayuwa, sai zama gaba ɗaya ba abin da za ka samu malami ya sani. Duk abin da aka zo sai ka ji yana hujja da waccan aya: ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wannan Allah yana siffanta kafirai ne da yake cewa sun san zahirin rayuwar duniya, sun gafala game da lahira. Ka ji aibin kenan. Sanin zamani, sanin duniya, sanin me ke gudana a duniya ba shine laifi ba, amma ka san laifi shine sanin duniya ya sa ka gafala game da sanin lahira. Sanin duniya ya sa ka gafala da sanin lahira, shi Allah yake zargi a ayar. Don haka ustazai, ku tashi. Ka haddace Ƙur'ani, tafi ka je ka nemi admission ka karanta accounting, tafi ka je ka karanta geography, tafi ka business admin. Ustazai cikin ku a samu lauyoyi, a samu injiniyoyi, a samu waɗanda za su ƙware game da harshen Turanci da Faransanci. Ustazai, ka je ka ga Abu Ishaq al-Huwaini al-Hijazi. Hijazi almajirin Albani ne, yana nan yanzu kusan shekarar shi 60. Sai da ya kware, sai da ya masters akan yaren Spanish da yaren Faransanci. Balarabe ne dan Masar. Ya tafi Faransa ya je karatu, ya tafi Spain ya je karatu, ya kware. Sannan ya dawo ya zo ya zauna gaban Muhammad Nasiruddin Albani. Ya waye gari ya zo ya kware game da ilimin hadisi, har sai da takaitun Albani na da rai yana nuna shi, yana cewa duk abin da kuke buƙata in ban samu lokacin yi muku ba, ku tafi wurin Hijazi, Abu Ishaq al-Huwaini, ku tafi wurin Ali Hassan, ku tafi wurin Samir, ku tafi wurin Salim. Sai da ya zan annabi yana, sai da ya zan Muhammad Nasiruddin al-Albani yana nuna shi. A lokacin da Albani ke nuna shi, a lokacin bai wuce shekara 30 a duniya ba. Me kake tunani a yanzu? Za ka gan shi a cikin Kanatun Nas, wata tasha a kan Nilesat mai suna Kanatun Nas. Za ka gan shi yana karatun Sahihul Bukhari. Babban malamin hadisi. Sai da ya karanta littattafan hadisi da malamai suka rubuta tun zaman nan da har zuwa yanzu, ya rinka bi yana gano wasu kurakurai waɗanda suka yi, yana gyara musu. Don Allah, ko akwai wanda hannun shi zai kai ga littafin? Ga can jawur guda shida, yawa zaro ɗaya. Ka gan shi wannan littafin, shi kan shi wannan littafin sai da Malam Nasiruddin Al-Albani ya yaba mishi: Tanbihul Hajid ila ma waqa'a minan nazari fi kutubil amajid. Faɗakarwar da wanda ya hana idan shi bacci yake yi, wato ya hana idan shi bacci ne, ya bi littattafan hadisi kafta kafta ya ta karantawa tun daga ɗaruruka zuwa yanzu, ya rinka gano a wuri kaza wane da ya ce kaza kuskure ne, don haka sai ya kawo kuskuren da wane ya yi. Gashi: hukumuhu bi shuzuzhihi in kana min jihati infirad at-Tahawi bihi falaysa bi shay'in, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun. Qultu, sai Abu Ishaq ya ce: radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai.
Wane ne wannan kuskuren? Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, sharhin Bukhari. Maganar da nake muku ɗazu ga ta ita ce irin ta yake. Ya ce saboda idan mutumin kirki aka samu ya ruwaito hadisi amma hadisin ya zama shazzi, to ana karɓe. Wannan magana ba daidai ba ce. Sai Abu Isa haka ya ce, qultu radiyallahu anka, Allah yarda da kai, Allah gafarta mala, fa kaifa yakunu shadhu maqbulan? Ta yaya shazi zai zama abin karɓe? Wasmuhu yadullu ala rad. Allah gafarta malam, sunan shi ma kadai yana nunin a watsi da shi. Wa halla qulta wa ziyadatu thiqa maqbula? Akramaka Allah, ai da ka ce idan mutumin kirki ya ruwaito hadisi sai aka samu ƙari akan riwayar wasu mutanen kirki sai a karɓa, liyakuna kalamuka arja lil qabul, dan magana ka ta zama za a sa ran ka sa ran a karɓe ta. Sai ce wa ma'rufun lil ai gashi nan shine akan haka mujalladi 6. Jama'a kun fahimta me yasa na kawo wannan misali? Abin da yasa na kawo wannan misalin, kaga wannan littafin wanda ya rubuta shi Balarabe ne, amma dan boko ne, hannun Turawa ya karatu, masters yake da shi a cikin yaren French da kuma Spanish. Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters. Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne. Saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani, yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba, bai da waya saboda imani da takawa. Ko kuma ustazai 'yan takife kuna ƙara ziga shi, ai wani saboda tsoron Allah shi wai ko waya bai da ita. So kenan waɗanda ke da waya fa, kai da kake faɗin haka kuma kana da waya, me kake nufi? Kai baka tsoron Allah? Wannan duk munafunci ne jama'a, wallahi al'azimi munafunci ne. Ka takura wa kanka ga abin da ya daidai da zamaninka. Saboda haka ustazai, idan kuna so ku shiga harkar da'awa a wannan zamanin, kar ku sake a baku a baya. A matsayinka na matashi, ka yi ƙoƙari ko diploman nan ko ɗan fallon digiri ɗin nan ya zama kana da shi. Saboda me? Kai dai kaga irin guguwar da take kaɗawa. Shi yasa wata musiba da ake fuskanta yanzu, ban san ko jama'a sun fahimce ta ba. Mafi yawancin malamai da ba su yi karatun boko ba, da suka samu kansu a cikin suna ganin kaskanci ne, sai kuma suka jarabtu 'ya'yansu su yi boko. Don haka sai suka gafala game da 'ya'yansu su yi addini ma. Don haka sai ga da yawa malaman da suka shahara, sai ga 'ya'yansu ba san addini ba. Kawai abin da yake ba da muhimmanci shine 'ya'yan shi dai su yi boko, saboda shi yana ganin kaskancin da ya fuskanta na rashin boko, kada 'ya'yan shi su fada ciki. Sakamakon haka sai kuma gidan ya mutu. Gidan wane sai a samu dukansu 'yan boko ne gaba ɗaya, ba wanda zai iya karanta ƙawa'idi balle ahalari. Sharri ya faru. To don haka a tsaya a yi abin da ya dace tun san da ya dace. Abin da nake nufi shine tun daga nursery, primary, secondary, musanya za mu yi a samar da makarantu waɗanda za su karantar da boko da Arabiya. Ya zama yaro in ya tashi tafiya jami'a, duk abin da ya zaɓi ya karanta kawai zai iya karantawa. Amma yanzu ga su nan 'yan haya Islam ne, idan aka ɗauke su a kulliyatu shari'a a nan ABU, Faculty of Islamic Law, in aka ɗauke su ba sa iya copying. Don me? Ba sa jin Turanci sosai.
Haka ne ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya. Mun yi karatu da su lokacin kusan shekaru 30, ba sa jin Turanci. Dan haya Islam ne, ya zo ya shiga zai diploma akan shari'a. Diploma akan shari'a kuma a ABU da Turanci ake lacca. Gwamma Jami'ar Bayero a da da na sani akwai wanda ake musu da Larabci, su ma yanzu ina tsammanin ba wannan, don dama lokacin su Shehu Umar ne suka shiga, suka yi ruwa suka yi tsaki akan abin da ba ma faculty ɗinsu ba. Sai ce, "Yaro, dan uban kan dai za mu karantar da kai shari'a, da Larabci za mu koya maka, ba za mu koya maka shari'ar Allah da Turanci ba." Iyo, malaminmu ne, a gabanmu yake faɗi, mun sani ai. Shehu Umar, malami daga jami'a. Ina fata an gane. To, a nan abin da nake so in ce shine, wannan shi yasa kuke ga akwai babban ƙalubale. Yanzu ka dubi yara da suke yin Jama'atu, ɗalibai da suke makarantar ƙungiya haya Islam, suna iya sarrafa Turanci yadda ya kamata? Akwai matsala. Waɗanda suke fitowa daga Katsina 'yan ɓangaren Arabiya da waɗanda suke fitowa daga Haɗeja 'yan ɓangaren Arabiya, akwai matsala. To amma wani abin sha'awa shine a Katsina akwai ɓangaren boko kuma Arabiya, a Haɗeja akwai ɓangaren boko Arabiya. To amma in ka zaɓi ɓangaren Arabiya zalla, sai gan ka tafi jami'a kuma baka jin Turanci. Don haka ina ba da shawara a yi ƙoƙari a samar da abubuwa guda biyu ga su kama haka. Abu na farko, a samar da makarantun firamare da nursery da secondary waɗanda za a haɗa karatun addini da na boko su tafi tare. Yaro ya ji Larabci gam, ya ji kuma Turanci gam a lokaci guda, ya san addini tsaf, ya san kuma sciences ko social sciences ko kuma art. Ina ba da shawarar Musulmi su yi haka, amma wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan irin makarantar ba za ta yiwu day ba. Wannan irin makarantar ba za ta yiwu a waɗannan makarantun da kuke biyan ₦2,000 ko 1,800 ba. Dole ne you must think twice. Ahlus Sunna Musulmi, ku sake tunani. Waɗannan makarantu da ake karɓan muku ₦3,000, kana murna wai ka haɗa wa yaro da Islamiyya kuma yana zuwa day, wallahi ba zai yi ba. Wannan sai an turke 'ya'yan Musulmi tun daga matakai na primary har secondary. In ba haka ba, wannan karatun ba zai yiwu ba. Dan da wanne za su ji? Da karatun ana yin shi langa da kafa ɗaya, ko kuwa da in sun dawo ga 'yan ƙwallo suna jiransu a anguwa, ga 'yan drama suna jiransu? To lallai ne a san wannan ƙalubalen. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, lallai ne makarantu irin namu ɗin nan su samar da cibiyoyin yin diploma wadda za ta share hawaye ga waɗannan ɗalibai da ke fitowa daga haya Islam, domin ABU ba ta da mafita game da su. ABU ta ɗauke ka ta baka shari'a, za ka yi shari'a and civil law. Za a samu wasu malamai waɗanda in suka yi lacca da Turanci ma baka fahimta, za su yi ta kyare ka aji, za su yi ta cin mutuncinka. To shawarar da nake bayarwa, makarantu irin waɗannan namu su ƙirƙiro da diploma. Amma sun ƙirƙiro da diploma, ga abin da za a yi. Na ɗaya, a ba da muhimmancin karantar da harshen Turanci ƙwarai da gaske a cikin shekarar nan 3, English language da English literature, sannan sai kuma karantar da shari'a da Larabci, ba da Turanci ba. Dama ya yi haya Islam, ya iya Larabci, yanzu Turanci ne bai iya ba. To in aka zo aka ce za a karantar da shi risala da Larabci, to za ta ƙara wa Larabcin shi armashi. To amma kuma ta ɗaya ɓangaren fa baya jin Turanci. To kuma in ya gama zai tafi ABU, za ta ba shi 200 levels. To in ya shiga 200 level baya jin Turanci. To a shekara 3 ɗin nan da zai yana diploma, to a samo malamai gogaggu na Turanci su koyar da shi English language, Turanci sosai da literature a cikin shekara 3. Sannan sai kuma shari'a ɗin da ya koya a ci gaba da karantar da shi ita da Turanci. To idan ya tafi ABU, zai je na ɗaya ya san shari'a, na biyu yana jin Turanci, to zai fama da menene? Zai fama da civil law ɗin ce. To tun daga Turanci, bayan kwana 2 zai iya copying. Wannan shine tsarin da ne mana a makarantar nan, wanda in Allah ya kai mu baɗi 2015, in Allah so, za mu zo za mu fara diploma. Daga cikin ɓangarorin abubuwan da za mu akwai diploma in shari'a, insha Allahu. Diploma in shari'a, zallar shari'a za a karantar da kai da Larabci zalla.
Amma kuma za a samu gogaggun malamai su koya maka harshen Turanci a cikin shekara 3 ɗin nan. To in dai da gaske kake a matsayinka na wanda ya gama sakandare yake diploma, aka ce an shekara 3 ana karantar da kai Turanci, Turanci mai kyau, ba ɗan irin wanda za a jefa maka so ɗaya a mako ba. A ce a cikin kwana 6 kullum kana da kamar awanni 3 da za a koya maka Turanci a kwana 6, ga assignment, ga littattafai, ga gogaggun malamai, ba za a yi magana da kai da Hausa ba, za ka ji Turanci mai kyau insha Allah. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu zuwa wannan lokacin.